ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Juma'a, wato 11 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 23 ga watan huɗu, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani da ke gudana wannan shekara a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, jiya mun tsaya aya ta 195 a cikin Suratul Bakara. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne aya ta 196 a wannan sura mai albarka, faɗin Allah ta'ala: wa atimmul hajja wal umrata lillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم.
Sai ya ce:
تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
To yanzu magana ta koma akan wani yanki na hukunce-hukuncen aikin hajji. Haka Alkur'ani yake, idan ya taɓa wani ɓangare sai ya koma ya taɓa wani ɓangare, saboda kowane ɓangare ya shafi addinin kuma musulmi yana da buƙatar shi. To yanzu magana ta koma ɓangaren aikin hajji. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika aikin hajji, ku cika aikin umara domin Allah. Bi ma'ana, idan kun tashi za ku yi aikin hajji, ku yi aikin hajji cikakkiya. Idan kun tashi za ku yi umara, ku yi umara cikakkiya. Fa in uhsirtum, idan wani dalili ya tsare ku, ba ku samu daman isa inda za ku cika aikin hajjin naku ba, famastaisara min alhadi, Sai ku fanshi wannan nukusani da aka samu da hadaya, sai ku ba da kyauta wanda za ta maye gurbin abin da aka rasa. Ana ganewa? Sai ku ba da hadaya. Wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hadiyu mahilla. Amma kar ku yi aski, kada ku aske kawunanku har sai hadaya ta isa inda ake bukatarta, har sai hadaya ta je inda ake, wato inda za a yanka ta. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance ba shi da lafiya a cikinku, an zo aikin hajji sai rashin lafiya ya kama mutum, ana ganewa? Au bihi adhan min ra'sihi, ko a kansa akwai wani ciwo, a kansa akwai ciwo wanda zai tilasta masa yin aski, akwai kuraje ko kwarkwata ko wani ciwon da zai tilasta mai yin aski, to shi ma wannan fafidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. To sai ya fanshi wannan laifin na yin askin ba a lokacinsa ba, sai ya fanshe shi ta hanyar ba da fidiya, ya yi azumi a madadin wannan laifi. Ana ganewa? Sai ya yi azumi ko ya ba da wata sadaka ko kuma ya yi yanka, ko yanka ko sadaka ko azumi. Fa'iza amintum, idan kuka samu aminci, kowa ya samu aminci, babu tsoron makiya, babu tsoron rashin lafiya, faman tamatta'a bil umrati ila hajji, duk wanda ya yi tamattu'i, ya fara yin umara, ya kwance harami, daga baya ya sake ɗaura harami ya yi aikin haji, shi ake cewa tamattu'i, za mu ji bayani nan gaba. To wanda ya yi wannan, to shi akwai aiki a kansa, saboda ya ji daɗin da sauran masu aikin hajji ba su ji ba. Lokacin da saura ke ɗaure da ɗamara aikin hajji, shi ya kwance ɗamara ya ci gaba da yin abubuwan da su ba su yi. Ana ganewa? Shi wanda ya riga ya kwance ɗamara, farko ya yi ɗamara sai ya yi umara, daga baya sai ya kwance ɗamara ta aikin hajji, sai ya ci gaba da yin abubuwan da yake so, wato kamar ba mai hajji ba. Ana ganewa ko? Kamar kusanta iyali da sauransu. Bayan lokacin hajji ya yi, sai ya sake ɗaura ɗamara, sai ya haɗe da masu hajji. A lokacin da ya sake ɗaura ɗamara, ya tadda waɗanda suka ƙulla ɗamara tare, su tun lokacin da suka ƙulla da farko ba su kwance ba, har yau ɗamara tana nan. Ba sa ko kun gane bambanci ba. Yanzu wannan ya samu dama ya kwance ɗamara, ya kusanci iyali, ya je inda ake ɗan yin taɓi, duk abin da yake buƙata ya yi. Kaga yanzu ya samu ɗan wani jin daɗi da su ba su samu ba. Sakamakon wannan jin daɗin da ya samu wanda su saura ba su samu ba, sai Allah ta'ala ya ce famastaisara min alhadi, sai ya ba da abin da ya sawwaka na hadaya, shi ma yana da yanka a kansa. Ana ganewa? Za mu yi bayanin ayyukan hajjin dukkan su a gurguje. Sai ya ba da abin da ya sawwaka na hadaya. Faman lam yajid, wanda ya yi irin wannan aikin hajjin, jama'a ku lura, irin wannan na jin daɗi da ake kira tamattu'i, tamattu'i, domin ana kiransa aikin hajji mai sauƙi. Wanda ya irin wannan tamattu'in, to sai ya zama na cewa akwai yanka a kansa, zai yi yanka kuma ba ya da kuɗin yankan, kuma shi tamattu'i yake so ya yi. Sai Allah ta'ala ya ce akwai wata mafita, fasiyamu thalathati ayyami, sai ya yi azumin kwana nawa? Kwana 3 fil hajji. Zai yi azumi a can lokacin da yake aikin hajjin, zai ware kwana 3 a cikin kwanakinsa ya azumi. Wa saba'atin idza raja'tu, sauran guda 7 kuma in ya dawo gidansa sai ya azumi 7. Sai Allah ta'ala ya ce tilka asharatun kamila. Ana ganewa? Wannan wanda baya da kuɗin hadaya, wanda ko yana da kuɗin hadaya, to kaga azumi a wurinsa bai taso ba domin ya yi hadaya. Ta ka ce tilka asharatun kamila. Wannan hukunci na tamattu'i kadai ya shafi baƙi banda 'yan gari. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram.
Wannan ga wanda iyalinsa ba su halarce a nan masallaci mai alfarma, ba sa cikin harami. Wanda yake ɗan gida, matarsa tana nan a wurin, shi ɗan gari ne, to wannan hukuncin na tamattu'i ban da shi. Ana ganewa? Ai kaga su sun fi mu jin daɗi. Duk sanda suka ga dama za su yi aikin haji, sanda suka ga dama za su yi umara. To mu ma nan baƙi sai aka ba mu wani jin daɗi da ba a ba su ba. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Allah ta'ala ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, kar ku keta abinda Allah ta'ala ya sanya muku na doka. Wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda ya ƙetare dokokinsa. Wannan shine gundarin bakin aya, wanda kamar yadda aka sani Alƙur'ani ba ma iya fassara shi a matsayinmu na mutane, ko da kuwa Larabawa ne mu, muna buƙatar fassarar manzan Allah, muna buƙatar fassarar almajiran manzan Allah, sahabbai kenan, muna buƙatar fassarar waɗanda suka biyo bayan su, tabi'ai, almajiransu, da waɗanda suka gabace mu, da kuma malaman addinin Musulunci masana shari'a. A gurguje zan dunkule mana ta yadda in mun shiga karatu insha Allahu ina sa ran ya mana sauƙin ganewa. Anwa'ul ihram, nau'ukan aikin hajji guda nawa ne? Aikin hajji kala-kala ne. Gashi gaba ɗaya aikin hajji kuke yi, amma wannan ifradi yake yi, wannan kirani yake yi, wannan tamattu'i yake yi, kowa da hukuncinsa. Ana ganewa? Akwai inda za ku yi abubuwa tare, akwai inda za ku saba. Nau'ukan aikin hajji wanda malamai suka ce yu'addil hajja ala kaifiyatin wa amsakin thalath. Mutum zai yi aikin hajji ne akan sura da kuma wato tsari kala uku. Aikin hajji kala uku ne a dunkule. Mutum zai ɗauki ɗaya ne ya yi, don ba za ka iya yin su gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba, sai ka ɗauki kala ɗaya ka yi. Ashe kaga kana da buƙatar sanin irin aikin hajjin da za ka yi kafin niyya, domin a kan irin aikin hajjin da za ka yi za ka kulla niyya. Wato mu gode wa Allah, Allah ya sa muna da malamai. Inda a ce ilimin Musulunci ba ilimi bane da ake koyar da shi saboda Allah, ana ganewa? To gaskiyan magana, wani sai dai hajijiya, amma ba hajji ba, saboda ta inda zai kama abun ma ko ta inda zai faro shi ma bai sani ba. To sai Allah ya taimake mu muna da malamai. Da zaran aikin hajji ya zo, za ga ana ce kamfin na alhazai, ko ana koyar da su ayyukan hajji, ana nuna musu yadda ake yi. Wannan abu ne da ya kamata mu gode wa Allah a kansa. Wasu ba su samu wannan baiwa ba. Alhamdulillah, muna gode wa Allah. Aikin hajji na farko shine al-ifrad. Al-ifrad wato aikin hajjin da ake cewa ifradi, wanda za a kadaita aikin hajji. Hajjin kadai za ka yi kwallin kwal. Eh, aikin hajjin kadai za ka yi, ba umara a ciki. Aikin hajjin kadai kwallin kwal shi ake cewa ifradi, wato ka kadaita aikin hajji ba tare da ka hada shi da umara ba. Wa huwa an yahilla alhajju bil hajji faqat inda ihramihi. Shine mutumin da zai yi aikin hajji yayi niyyar, mutumin da zai yi aikin hajji yayi niyyar aikin hajji kadai a lokacin da zai yi harama. Abinda zai faɗa: labbaika bi hajjin, ya Allah, na karɓa maka, zan yi aikin hajji. Ana ganewa? Tunda ya ce aikin hajji kadai zai yi, sai aka kira shi ifradi. Ya kadaita aikin hajji, bai gwama shi da mai ba, da umara ba. Ina son mu gane abin, domin da gane wannan bayanin da zan yi insha Allah ta'ala zai taimaka maka in an shiga ciki ka gane me ake faɗi. Mutum ya kadaita aikin haji, ya ce labbaika hajjan ko labbaika Allahumma bil hajj, thumma ya'ti bi a'malil hajji wahda. Sannan mutum ya aikata ayyukan aikin hajji kadai. Ana ganewa? Ya yi niyyar aikin hajji kadai, kuma ya yi ayyukan aikin hajji kadai banda ayyukan umara. Shikenan. Walaysa li ahli al-harami illa al-ifrad. Wannan shine Nau'in aikin hajjin da aka yadda mazauna garin Makka, mazauna haramin Makka, wannan shi kaɗai ne aikin hajjinsu. Ana ganewa? Su ba za su iya yin irin wanda za mu yi ba, sai dai su yi irin wannan dole, su ba zaɓi, dole wannan za su yi. Shine Allah ta'ala ya faɗi ya ce faman tamatta'a bil umrati, ko wanda ya ji daɗi ya yi tamattu'i, fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al Haram. Mahallu shahid, dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al Haram. Wannan hukunci ya shafi wanda iyalansa ba su a masallaci mai alfarma. Kenan wanda iyalansa suke masallaci mai alfarma ba zai iya yin tamattu'i ba. An fahimci maganan? Wannan shine ake kira ifradi. Aikin hajji ifradi, kai hajji kadai babu umara. Idan ka gama wata rana ka dawo kai umara, amma hajji kadai za ka yi. Sai aikin hajji na biyu shine kiran. Shine me? Kiran, gwamawa. A gwama za a ce qarana bainal hajji wal umra, ya gwama tsakanin hajji da umra. Wa huwa an yahilla bil hajji wal umrati ma'an. Mutum ya kulla ko ya kudura niyya ta yin aikin hajji wacce take ko wanda yake gwame da umara. Ina ga magana ta fito. Aikin hajji haɗe da umara, ƙa'ilan yana cewa labbaika hajjan wa umratan. Ana ganewa? Ya Allah, na karɓa maka, na fito zan yi aikin hajji kuma zan yi umara. Ana gane wannan? A haɗe. Na ɗauki niyyar zan haɗa ibada biyu, zan yi aikin hajji, zan yi umara. An fahimci wannan? Wanda nan gaba za mu ji akwai waɗanda suke da ja akan irin wannan aikin hajji. Eh, su gaba ɗaya ma suna da jaya ma za a yi haka. Ina sai dai kai wannan ka dawo kai wannan. Kuma daga ciki mai wannan fahimta, in zan iya tuna, akwai Umar ɗan Khattabi, ɗaya daga cikin khalifofi. Eh, so don haka fayati bihima fi nusukin wahidin, sai mutum ya zo da hajji ya zo da umara a cikin ibada guda. Ya yi hajji ya yi umara a lokaci ɗaya. At-tamattu'u, tamattu'i wani nau'i ne na aikin hajji. Wa huwa an yahilla bil umrati faqat fi ashhuril hajji, shine mutum yayi niyyar umara amma a cikin watannin hajji. Domin ita umara ana iya yin ta a watannin hajji da wajen watannin hajji, bi ma'ana kowane lokaci. Ana ganewa? Umara ana iya yin ta a cikin watannin hajji da wajen watannin hajji, amma hajji ba a yin sa sai a me? A cikin watanninsa. An gane wannan? Ashe idan ka ɗauki wancan ifradi wanda ake hajji kaɗai, wannan kuma tamattu'i ana umara kaɗai, suna da ƙarin bambanci ɗaya. Shi wancan ifradi ka yi niyyar hajji kaɗai a cikin watanni na aikin hajji. Ana ganewa? Wannan kuma ka yi niyyar umara a cikin watannin umara. Me yasa aka ce suna da bambanci? Domin ita umara kuma kana iya yin niyyar ta a wajen watannin umara kuma daban. Ana gane wannan? Wato a wajen watannin hajji, jazakallahu khairan, a wajen watannin hajji kuma daban. So don haka wancan hajji kaɗai za ka yi, wannan umara kaɗai za ka yi. Kaga za a ce su ne kaman me ake cewa abin ɗin juna. Wancan hajji kaɗai, wannan umara kaɗai. Wancan tun da gwamawa za a yi bai buƙatar dogon magana, shi kirani kawai haɗe su za ka yi lokaci guda. To shi wannan tamattu'i za ka yi shi ne shi kaɗai, umara ɗin za ka yi kaɗai a cikin watannin hajji. Idan ka zo za ka yi sai ka ce labbaika umratan, ya Allah na amsa ma zan yi umara. Kaga ba kai niyya aikin hajji ba. Sai nan gaba idan lokacin aikin hajjin yayi sai kuma ka ce labbaika hajjan. Ana ganewa? Labbaika hajjan. Wa yati makkata, idan mutum ya riga ya kulla umara ga wanda yake son ya yi tamattu'i, idan ya kulla umara to inda zai zarce shine garin Makka kai tsaye. Wa yu'addi manasikal umara, sai ya yi ayyukan umara.
Wanda ayyukan umara ɗin nan mafi girman shine ɗawafi, sai sa'ayi, kawai sai aski. Wannan a taƙaice fa. Suna da wasu, akwai wasu abubuwan, amma wa'annan su ne manyan. Ɗawafi, sai mai sa'ayi, daga sa'ayi sai mutum ya tafi ya aski, shikenan ya gama. Ana ganewa jama'a? Yanzu ya gama kenan. To idan mutum ya zo Makka ya aikata umara, wa ya tahallala, sai ya kwance ɗamara aikin haji. Ana ganewa? Ya cire harami daga jikinsa. Wa yamkusa bi Makkata halalan, sai ya zauna a Makka. Dokokin da ke kan mai aikin haji ba sa kansa. Ana ganewa? Misali rashin kusantar iyali da dai sauransu. To shi ban da shi, shi yanzu ya samu dama in matar shi na kusa ya ci gaba da darasi. Ana ganewa ai? Ya ci gaba da alaka aure, yana da wannan dama. Ya yi umara kuma aikin hajji ya zo yi, amma yanzu ya samu dama tun da tamattu'i zai yi, ya yi umararsa, ya kwance, ya wanke haraminsa, ya aji, ya ci gaba da harkokinsa. Duk abin da mazaunin gida zai yi shi ma yana iya yi. Idan lokaci ya yi sai ya sake kulla harami kuma sai ya tafi aikin hajji. Ana ganewa? Kaga wancan mai kirani bai samu haka ba, ko ba haka ba? Shi dama mai ifradi bai cusa wa kansa umara ba. To mu je. Wayajibu alal mutamattu'i an yanhara hadayan bil ijma. Sai dai malamai sun yi ijma'i ba saɓani, duk mutumin da ya irin wannan aikin hajji na uku, tamattu'i kenan ko, dole sai ya yi yanka. Dole sai ya yi yanka. Idan yankan ya gagara, to akwai yadda za a yi da shi, don musulunci yana da sauƙi. Wani zai ga cewa ai yanka ba wani abu ba ne a wurinka ne. Wani ka ce mai ya sai tunkiya, ka ɗora mara aiki, ba ya da kuɗinta, talaka ne, sai aka ce ya azumi. Wannan su ne. Shi wannan tamattu'i mafiya yawan mutanenmu shi suka fi yi, ko saboda sauƙi, ko haka ba? Wa bai son sauƙi? Eh, wannan 'yan kwanakin da za ka samu ka cire kayan harami, ka samu ka ɗan wala, akwai daɗi. Ana ganewa? Za ka yanke kumba, za ka yi abubuwan da da ba ka iya yi, abubuwa da yawa za ka yi wanda da ba ka yi, komi za ka yi. Kaga sauƙi ne. Yadda yake shine, abu na farko idan mutum zai yi tamattu'i, wato ina so in rage wa kaina aiki ne, saboda in na shiga wancan bayanin wala Allah tambaya ta yawa ko a ta mai da ni baya. Amma in aka fahimci me aka faɗa a nan, to wani wurin da na tsallake dama kun riga kun gane. Allah ya sa mu gane. Abu na farko, mutum zai yi harama da umara indal miqat, a wajen miƙati. Akwai miƙatin mutanen Yaman, akwai miƙatin mutanen yamma, akwai miƙati daban-daban irin su Zulhulaifa, Yalamlam da duk inda ya kama, daga ina ka fito ya danganta. Mutum zai yi me? Wato zai yi harama daga miƙati. Abu na biyu, at-tawafu bil bait. Kana isowa Makka ba inda za ka zarce sai dai wajen ɗawafi. Ana ganewa? Mutum ya je ya yi ɗawafin nan sau bakwai. Wa sa'ayu baina Safa wal Marwa, mutum ya yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa. Zai fara daga ina? Daga Safa. Zai kare a ina? A Marwa. Safa da Marwa, in ka zo Safa ka tafi Marwa, ɗaya kenan ko? In ka dawo biyu kenan. Ba in ka je ka dawo ɗaya ba, a'a, in ka tafi ɗaya, in ka dawo biyu, za ka kare ne a Marwa. Abu na huɗu, kana gama wannan, alhalqu awil qasr, mutum zai yi aski ko kuma ya yi saisaye, haka ake cewa ko? Ko dai ya aske gashinsa ko ya yi saisaye. To mutum yana gama wannan, thumma yahillu min al-ihram, sai ya kwance ɗamara na ainihin harama, wa yalbasu malabisahu al-mu'tada, ya sanya kayansa na al'ada. An fahimta ai? Idan ba barbare ne, sai ya sanya kayan bare bari irin wanda ya saba sawa. An gane ko? Yawa, yadda da an hango shi an gaba barbare. Ana ganewa? Ga barbare ya zo aikin haji, sai i kwance ya sanya kayansa na bare bari, ka sanya kayanka na gida. An fahimci wannan? Shi yasa ka ce al-mu'tada, wanda mutum ya saba. A nan ne za ka ga bature ya zo aikin haji. Kai malam, Allah Allah ne. Bature Allah ya sanya masa imani. A nuno maka shi, kyamara ta ɗauko shi, ka ga bature da coat, ya sa suit. Ana ganewa? Saboda shi a garin su wannan ita ce iyakar gaye, ya sa abin shi yana yawo, ko ba yadda ka iya da shi, irin rigar garin su kenan.
Bahaushe ya baza malin malin, bijin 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 bijin, duk inda zai shiga shi ma rigar garinsu kenan. Kaga wata kabila shi ma saka irin rigar garinsu. Eh, kaga mutanen Amman, Larabawan Amman da zani. Su a wajen su zani ne gaye, iyaka gaye namiji ya daura zani. Malam, zani ai malam, ko da wanka na fito, tsakanin wanka na kagara in cire zanin nan, gani nake faɗuwa zai yi. An fahimci wannan ai. Lokacin abin nan samina da muka je aka hada aka yi umara, ai wannan zanin ya dame ni. Ce iko sai Allah. Duk inda na shiga gani nake faɗuwa zai yi. Dan sai da wani ya taimaka ya daura min. In kama nan a ɗaura bai yi ba saboda al'ada ce. Amma wani da ya kama ya ɗaura sai ya zauna ɗan, domin shi 'ya'yan gidan zanin ne dama. An fahimta ai, ya riga ya iya zanin. Eh, kamar mace ce mu a wurinmu, ai ta iya. To don haka mutum zai sa kayansa na al'ada. Sannan wa yahillu lahu kullu shay'in kana alaihi muharraman min jima'in wa gairihi. Daga nan komi ya halatta, duk abin da ya haramta ɗazu, ana ganewa, da jiya, yanzu ya dawo mai, ya dawo halal. Hankalinsa kwance ya ci gaba da yin komi. To daga nan zai ci gaba da yin komi ya zamansa kamar ba ya zo wata ibada ba tukun, amma fa ba a bashi dama ya saban Allah ba, domin saban Allah ko ba aikin hajji kake ba wannan haramun ne, ko ba haka ba? Saban Allah ko wani iri. To daga nan ba za a sake tuntuɓar shi ba sai rana ta 8, shi ake cewa yawmut tarwiyya, ranan 8 ga watan Zulhijja. To daga nan ya harumu bil hajji min manzilihi bi Makka. Maimakon a ce ya sake komawa miƙatinsa a Madina ko ya koma miƙati wuri kaza, a'a, daga gidansa inda yake, daga nan zai ɗaura kaya ya yi harama da hajji ya fara labbaika. Ana ganewa? Daga gida, daga hotel. Eh, daga hotel ko gidan da ka sauka, to daga nan zaka ɗaura kayan ka da ka kwanci. To yanzu kuma ka shigo cikin wani ibada. Ibadar ɗazu mai sunanta? Umara. Ibadar yanzu kuma fa? Hajji. To abu na gaba, a lokacin da mutum ya riga ya sa kaya sai ya ce labbaik Allahumma hajjan. Wa in kana yakhsha an yahbisahu habisun, idan mutum yana tsoron wani abu na iya tsare shi ya hana shi isa aikin hajji, ana ganewa, au a'iqun yu'awwiquhu, ko wani abin da zai zama mishi sarƙaƙiya ya hana shi cikawa, falahu an yashtarita, ya samu ya sa sharaɗi, ya ce labbaik Allahumma hajjan, sannan sai ya ce wa mahalli haithu habasani, ko in habasani habisun, idan wani abu ya tare ni, ko rashin lafiya, ko makiya suka tare ni, ko wani dalili na kasa ƙarasawa, to duk inda na tsaya nan ne iyakata. Kaga yanzu ya sa sharaɗi. To wannan sharaɗin zai ba shi kariya wajen kashe kuɗi. An gane ai. Idan wani abu ya tare shi, to yanzu ba zai yanka ba, shikenan. Tunda dama ya ce in wani abu ya hana ni kaiwa, to yanzu ba laifi na ba ne, dama na sa sharaɗi. Sai ya zama shikenan ya huta. Wannan zai faru ne idan akwai hali na tsoro. Misali kamar yanzu da ake yaƙi a Yaman, mutum yana iya tahowa ya samu matsala, a ce wannan hanya da za ku bi ana yaƙi, ku yi haƙuri sai rana kaza. To wannan kwana ɗaya da za ku yi haƙuri ko kwana biyu, a wayi gari ba ku samu isa ba, kun yi wani abun. To wanda ya yi sharaɗi lokacin niyya shi ya samu sauƙi, wanda bai wannan sharaɗin ba sai ya ba da fansa. Ana gane wannan. Abu na bakwai, yana gama wannan take zai fita zuwa Mina, zai yi sallah a zahar da la'asar, zai yi magariba da isha'i da sallah asubar gobe, duka yana nan a Mina, duka ƙasaru zai yi. A taƙaice dukansu ƙasaru zai yi, amma babu jami'i. Ana ganewa? Zai yi azahar ƙasaru, la'asar ƙasaru, sai me? Magariba dama tana nan a haka, ba ta da wata ƙasaru, sai isha'i ƙasaru. Idan asuba ta yi ya sallace ta raka'a biyu. To idan gari ya waye ranar 9 ga wata kenan ko, tunda 8 ga wata ya ɗauko mai aikin haji, ranar 9 ga wata sara min Minan ila Arafa, sai ya tafi daga Mina, sai ya bar Mina, sai ya tafi filin Arafa. Ran nan ake tsayuwa Arfa. Mu na gida da ba mu samu zuwa aikin haji ba sai mu azumi ko.
Wanda yake can kuma shi ba azumi zai ba, zai yi tsayuwa Arfa ne wa kasaran. A nan za a yi sallah azahar da la'asar, sannan za a yi jam'i ne kuma za a yi kasaru. Kasaru shine raka'a biyu madadin hurhudu. Jam'i kuma shine a hada azahar da la'asar a yi su lokaci guda. Ana ganewa? To sai mu je sallah azahar da la'asar za a hada lokaci ɗaya kuma a yi kasaru. To abu na gaba shine al-ifadatu min Muzdalifa. To daga nan sai ya gangaro wato izuwa ina? Muzdalifa. Fa idza wasalaha, idan ya iso Muzdalifa, to a nan ake so ya sallar magariba, duk da wani dalili na iya tsare ka ba ka zo ba a yi magariba. Wani ma sai can tsakar dare ya iso saboda yanayi, saboda cinkoso. Wallahi a nan jama'a kullum mu riƙa yi wa sarakuna da shugabannin Saudiya addu'a. Bayan Allah nan ƙoƙarin da suke ya wuce duk tunanin mai tunani. Inda za a ba da aikin hajjin ga Najeriya, a ce Najeriya su shirya aikin hajjin bana, a ba su duk kuɗin da za a ba su, saboda bala'in corruption aikin ba zai yiwu ba wata shekara. Ina gaya maka bai yiwuwa. Ai kana ganin nama nan, mu ɗau alhazan mu kawai mu kai, sai an haɗa da uwa ka ubanka. Duk ba haka ake karewa ba saboda rashin tsari. Waɗannan bayan Allah musamman ake ware masu gano kurakuran da aka yi bana, shekara mai zuwa kasu maimaitu, sai kuma sabbin kurakurai. Ana ganewa? Irin dukiyar da suke zubawa a gurin ba suna zuba ta ba ne don su ci riba, suna zuba ta ne domin Allah. Kuma suna cike da tsoro, shugabannin Saudiya fa suna cike da tsoron kasa saba wa baƙi na Allah waɗanda suka zo, suna kiransu duyufur Rahman, baƙi ne na Allah. To duk abin da zai sa ransu ya ɓaci waɗannan bayan Allah, to su ma ko za ka ga ɓacin ransu. Ana ganewa? Duk wani mutum da yake jami'i ya ɓata wa mai aikin hajji rai ko ya mai wani abin da ba daɗi, to shi ma ba zai ji daɗin bayan Allah nan ba. Tsaye suke da dukiya da lokaci da duk abin da suke iyawa wajen ganin aikin hajjin ya yiwu. Amma duk shekara saboda ɗan adam ajizi ne, sai an samu mai wasu kurakuran sun bayyana. Eh, shine da aka samu haɗarin nan da aka yi aka mutu ɗin nan, yan Shi'a suke ta zage-zage, suna ta zage-zage, suna ƙarya, suna amfani da wannan suna ƙarya, saboda ba su karanta tarihi ba. Akwai aikin hajjin da aka yi mutuwa fiye da wannan, kuma lokacin ba mutane kamar haka. Ka je ka duba tarihi, aikin hajjin da aka yi mutuwa da ya fi wannan. An sha zuwa aikin hajji wata annoba ta faso ma ai ta mutuwa. Ba zai yiwu ka ɗora musu laifi ba. Waɗannan bayan Allah, wutar lantarki kawai yadda ba ta tsayawa ko da yaushe, haske fayau. Idan AC ya lalace ga mai gyara nan, bayi da ya balle ga mai gyara tsaye yana jiran ya lalace ya gyara. Bayi mai gyara yana tsaye, ba waya za a buga mashi ba. Idan ya tafi gida wani ya maye shi, kuma an nuna mai iya inda zai yi. Ga injiniya na yana jiran wuta ta lalace, gulob ɗaya ya gyara. Komi a shirye ki. Ba ƙananan kuɗi suke zubawa ba jama'a. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suke wa alhazai hidima, muna roƙon Allah ta'ala ya musu hidima duniya da lahira. Wanda yake yin iya abin da yake iyawa don ya sauƙaƙa wa masu aikin hajji, muna roƙon Allah ya sauƙaƙa masa. Wanda kuma yake tsananta musu, Allah ya shirye shi. Ba za mu ce Allah ya tsananta mashi ba, Allah ya shirye shi. Eh, idan mutum ya zo Muzdalifa zai yi sallar magariba da isha, amma jam'u ta'khir, za a jinkirta isha din can dare. Ana ganewa? Za a ɗan yi nisa kaɗan, ba lokacin magariba ba, lokacin isha ba, za a ɗan yi jinkiri can gaba kaɗan, a ɗan wuce isha'i da aka saba. Misali kamar ka ce a kai 9 ko 10 sai a yi sallar magariba, in haka zai samu. Idan an yi sallar magariba za a yi jam'u ta'khir ne bi azanin wahidin wa iqamatayn, kiran sallah ɗaya, iqama biyu. Kiran sallah ɗaya za a yi amma iqama biyu za a yi, wanda yuqimu hatta alfajr, nan zaka zauna har gari ya waye, asuba ta yi. Idan asuba ta yi ranar 10 ga wata, yau take sallah ga wanda baya aikin hajji. Idan aka zo ana ce mushi yawmun nahari, shine ranar da ake yanke yanke. Sai mutum ya bar Mina, ana gane wannan, wato daga yankin Mina zai tafi, daga nan Muzdalifa din da ya bari zai tafi abin nan ramyul jamarat, abin nan me yake, to da Hausa ba jifan shedan, amma dai jifan jamra, eh jifan jamra ba, yawa ba wani shaidan, jifan jamra. To idan ya je jifan jamra, to daga nan ya gama aikin hajji, komi ya halatta gare shi sai abu ɗaya, amma banda jima'i. Yawwa, ana ganewa?
Zai kwance ɗamara aikin haji daga nan, wanda yake tamattu'i nake magana a nan, zai kwance ɗamara ya sa riga gida ya ci gaba da yin abubuwa lafiya lau, amma banda kusanta iyali, a ɗan jira tukun, ba a gama warwarewa ba. Akwai abin da zai warware kafin ya kusanci iyali. Ana gane wannan? To an gama komi, jima'i ne kaɗai ba zai yi ba. To daga nan mutum zai je yanka hadayarsa. Wannan hadaya da aka ce famastaisara min alhadi ko, sai ya je yanka hadaya. Zai yanka hadayarsa a Mina ko a Makka, in dai cikin harami ne, ko ina wurin yanka ne. Da haka ake yi, ko ina za ka iya yanka. Amma da aka samu matsala, al'umma suka yawa, in aka yanka ko ina sai gari ya tawari da jini. Sai hukuma sai ta ware wurin da ya kamata a yanka, inda za a wanke jinin ya tafi. Ana ganewa cewa to a yi a wuri kaza. Yanzu misali alhazai kamar shekarar da aka je kusan miliyan 5, a ce kusan duk mutum miliyan 3 za su yanka, kowa ya yanka a inda ya ga dama, ina ga garin nan ba zai gano ba. Eh, ana ganewa? Sai hukuma ta ɗau mataki. Idan mutum bai san dalilin abu ba, me zai hana ya tambaya? Ba ya zo ya ta zagin su ba. In na ga mutum na zagin hukumomin Saudiya yana bani mamaki, saboda irin yadda suke tsaye, mu wallahi irin su muke nema, inda za mu samu irin su. Ana ganewa? Duk mutumin da ya damu da addinin mu ya yi mana komi. Mu hukuma mu bata damu da addini ba, addini bai da kima a gunta sosai sam. Su ko addini shine abin da yake ya fi komi mahimmanci. To kaji, to idan mutum ya yanka hadaya, abin da ake cewa hadaya shine ma yuhuda min al'an'ami, abin da ake bayarwa na dabba. Ana ganewa? Dabbobin ni'ima, wato khasatan misali aure guda takwas ɗin nan, raƙumi, taguwa, ana ganewa, sai sa, saniya, rago, tunkiya, bunsuru ko taure, akuya. Eh, ai na ga taure mu muke cewa, amma na ji a nan da na zo cewa ake bunsuru, amma mu gaskiya taure muke cewa. Eh, a dai Hausan mu. Amma wani in ka ce taure sai ya ta kallon ka. Eh, dole sai ka yi wacce mai baro baro, sai ka yi mai baro baro. So Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin waɗannan dabbobi ne aka yadda, Allah Ta'ala ya yadda a yi. To zai ɗauka ya kai cikin harami, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi, sai ce me?
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wal budna, wato dabba abin yanka, ja'alnaha lakum, mun sanya muku yanka, min sha'airillahi, daga cikin sha'ira, wuraren bautar Allah. Yanka ɗin ya zama bauta. Yadda can ake ibadar yankan layya, nan kuma ana ibadar yanka hadaya. Ana ganewa? To mun sanya muku ta zama wani yanki ce ta ibada mai zaman kanta. Lakum fiha khairun, akwai alkhairi, za ka ci a ciki, kai ma za a yi sadaka a ciki. Wanda bai ya daɗe bai ci nama ba zai ɗan tauna. Kai, Allah yana da hikima. Allah sai ya kawo wani punishment, sai talaka ya ci abinci. Kwarai kuwa. Wanda ya tafka rantsuwa, ya rantse ba zai ƙara kaza ba, Annabi ya ce in abin da kai na kirki ne ka bari kai kafara. Kafara ka kawo mutum 10 ka ciyar da shi misali. Kaga wani sai ya samu abinci. Eh, baran ma da kai rantsuwa shine abincin wani. An gane ai? Tunda ka yi baran ma ka rantse, kuma kai kana so ka karya wannan rantsuwa, sai aka ce karya din ka yi kafara. Eh, a ba mutum 10 abinci, mutum 10, kaga talaka sun sami abinci. To nan ma yanke-yanken da za a yi talaka su ci nama, shine za ga wani ya ci ya tsure da gudawa, saboda nama ga yanan. Eh, ai da yawa wanda zai tsure da gudawa wanda bai saba cin naman yau da gobe ba. Wanda ya saba cin nama yau da gobe, nama bai tsarga shi. Amma wanda yake bai saba ci yau da gobe ba, sai radda ya samu, to radda ya same shi da yawa, ya ci da yawa, sai ya sami matsala, sai ya tsarga shi. To don haka alkhairi ne gare ku wannan yanka ɗin. Fadhkuru smallahi alaiha sawaf.
Sai ku yi ta ambaton Allah wato daidai wannan lokaci din. An samu hadisi ma na Abi Dharr dangane da wannan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu riqabi aghlaha thamanan wa anfusuha inda ahliha. Dabbar da aka fi so ka yanka wajen hadaya, ba wajen layya ba, wajen hadaya, aghlaha thamanan, wanda ya fi tsada. Idan raƙumi ya fi tsada, ka yanka raƙumi. Eh, idan saniya ta fi tsada, ka yanka saniya. Aghlaha thamanan, wanda ta fi tsada da kuma wanda ta fi daraja a wajen mutane, wace dabba ta fi daraja a wurin, to sai a yanka. Duk wannan ana karɓa. To daga nan idan mutum baya da kuɗin da zai yi wannan yanka kuma ya yi hajji irin na tamattu'i, sama salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja ila ahlihi, sai ya ainihin azumi 3 a can, 7 in ya dawo gida. Daga nan sai ya yi mai, sai aski. Yana gama askin nan, to shikenan, in yanzu ma ya ga dama ya wuce wurin iyali, lokaci yayi. Ana ganewa? Yanzu an riga an gama aikin hajji. Idan ka ga mutum a can kawai yana zaune ne don kasuwanci ko don wani abu, amma an gama aikin hajji ga wanda ya yi tamattu'i. Ina ga wannan ɗan takaitaccen bayanin zai ɗan haska mana mu ɗan ga yadda abubuwa, wato abun gutsurowa ne dan ba zai yiwu a kawo shi da yawa ba saboda yawansa. Babban malami na tafsirin Alƙur'ani Ibn al-Ha'im a cikin tafsirinsa At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an, da ya zo duba wannan aya, ya duba kalmomi masu wahala a cikin ayar. Ya ce faɗin Allah ta'ala fa in uhsirtum, ma'ana uhsirtum shine muni'tum min sairi, idan aka hana ku tafiya, sai aka kawo shi mabniyun alal majhuli ko, idan aka hana ku ku iya isa bi maradin ko rashin lafiya ya durƙusar da mahajjaci, au aduwin ko makiya, yaƙi ya taso, makiya suka tara hanya, sai ya zama na yaƙi ya hana ku isa, au sa'iril awa'i, kai kowane dalili ma daga cikin dalilai kuka kasa isa, to famastaisara, sai ku ba da abin da ya sawwaka, ai ma ta yassara wa tasahala, abin da ya sauƙaƙa min alhadi na ainihin hadaya, ila baitullahi ko ilal baitul haram, zuwa ga ainihin baitul haram. Inda ya ce hatta ya baluga alhadiyu mahilla, shine manharahu, inda za a yanka shi, ya'ani almawdu'u alladhi yahillu fihi nahra, inda ya halatta a yanka shi a wurin. Faɗin Allah ta'ala da ya ce duk wanda ya kasance, wato faman kana minkum maridan aw bihi adhan, ko aw bihi adhan, menene adhan? Sai yake cewa al'adha ma ya karahu wa yaktammu bihi, duk abin da mutum yake kyama kuma yake ainihin cutatuwa da shi, ƙwarƙwata ne, ƙurji ne, gyambo ne, duk wani abin da ya kasance yana kan mutum. Likitoci suka ce abin da zai yi kyau mutum ya yi aski dan kan shi ya samu mai zaman lafiya. To idan mutum ya samu ɗaya daga cikin irin wannan, za mu ji bayani nan gaba. Au nusuk, maganan da ya ce nusuk wato shine zaba'ihu, ababen yanka. Ɗaya daga ciki shine nasika, wahiduha shine nasika, nusuk nasika. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda ya ji daɗi yayi tamattu'i sai daga baya ya zo ya hajji, ana ganewa? To sai yake cewa tamattu'i shine italatul intifa'i, mutum ya tsawaita amfanuwa, ya tsawaita lokaci ba kayan hajji a jikinsa, yana more hutu kawai. Zancen Larabawa sukan ce muta'un nahar, wato jin daɗin yini. To wannan kenan. Malamai suka ce at-tamattu'u an ya haruma bil umrati, mutum ya ɗau haraman umara, fa idza wafal baita, yana isowa ɗakin Ka'aba, ɗafa bihi, sai ya ɗawafi guda bakwai, wa sa'a, ya yi sa'ayi je ka dawo so bakwai, wa halaka, ya aske gashinsa koko ya kasaru, ya ainihin kasaru kamar yadda aka ce. Fa idza fa'ala hadhihi, in ya aikata waɗannan abubuwa uku, halla, yanzu ya riga ya warware ainihin mai umararsa, ya gama. Don haka fatamatta bima kana ya'maluhu min alhalali ila an yahruma bil hajji. Daga yanzu zai ci gaba da jin daɗinsa, zai ci gaba da kusantar iyali, duk abin da yake so ya yi zai yi har sai ranar aikin hajji ya zo, kamar yadda muka ji bayani a baya. Tunda an riga an yi bayani, kaga in na yanke bayanin ba buƙata a maimaita, maganar baya ce ta sake dawowa gare mu.
Babban malami Imamu Sabuni yake cewa faɗin Allah ta'ala da ya ce hatta ya balugal hadiyu mahilla, wannan kinayatun an zabahihi fi makalin ihsari. Ana maka kinaya ne ka yanka abin yankanka a inda aka tare ka. Wani abin a yanzu ba za mu fahimce shi ba domin ba a yaƙi lokacinmu, ko ba haka ba? Ko da ma ana yaƙi, kai da aka ɗauka a jirgi cikin tsaro, aka je aka sauke ka a filin jirgi cikin tsaro, wata matsalar baka santa ba in dai ba rashin lafiya ya same ka ba, baka san ma me ake magana ba. Amma da mahajjata suna tafiya sai barayi su faɗa musu, 'yan fashi. Ana ganewa? Wani lokaci waɗanda suke abokan gaba sai su tare ayarin mahajjata su kai musu hari. To wannan abubuwan lokacin za ka fi fahimtar abin da ake magana domin yana faruwa kana gani. Yanzu ko kaga sai dai a bayanin karatu. So don haka yake cewa faman kana minkum maridan. To wannan bayani akwai wato ijazun bil hazfi, an sami yanke wani abu. Ai kana maridun fahalaka aw bihi adhan min ra'sihi fahalaka. Maganar doguwa ce, sai Allah ya yanke ta. Wanda yake ba shi da lafiya, rashin lafiyan ya sa shi ya aski, da wanda kuma kanshi akwai matsala, matsalar da ke kansa ta sa ya yi aski, to fa alaihi fidiya, a nan zai ba da wata fansa. Yanzu kaya abin da ba a yi, dalilin yin abin da ba a yi zaka ba da me? Zaka ba da jini. Babban malami a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi a cikin littafinsa Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir I'dadu Jama'atin min al-Ulama yake cewa al'amru bi itmamil umra, wato Allah ya yi umarni a ayan nan a cika umara, sai ya tsaya nan. Ana ganewa? A cika hajji, dama ita hajji ai kaga ba sai an faɗo maka ka cika ta ba. Ana gane wannan ai. Umara ma da take ba wajibi ba, dan maluma mafi rinjaye sun tafi ba dole ba ne. Aikin haji shine wajibi, amma umara ba ta zama wajibi, sai dai tana da ƙarfi. Sun kira ta sunna ce mu'akkada, tana da ƙarfi. Yake cewa lamma zakara ta'ala ahkama siyami, bayan Allah ya yi bayani akan hukunce-hukuncen hajji ko azumi. Farkon tafsirinmu na bana akan me muka fara magana? Azumi. Bayan Allah ya yi magana akan azumi, wa aqafa bi zikril jihad, daga baya sai ya kawo muhimmancin jihadi. Jihadi saboda tunkuɗe waɗanda ke damun mahajjata. Ana ganewa? Jihadi saboda tunkuɗe masu damun bayan Allah. To sai Allah ya kawo magana akan muhimmancin jihadi. Shari'a fi bayanin manasiki, daga baya sai Allah ya shiga ya fara bayani akan almanasik, ibadu na aikin hajji. Fa amara bi itimamil hajji wal umra, sai Allah ya yi umarni cewa a cika aikin hajji, a cika umara. Wa zahiru siyaqi, duk wanda ya kalli zahirin aya, ikmalu af'alahuma ba'da shuri'i fihima, ana son duk wanda ya fara aikin hajji ya tabbata ya gama su kuma ya cika. Duk wanda ya fara hajji ko umara ya tabbata ya gama kuma ya tabbata ya ciko su yadda ya dace. Ba a so ka fara aikin hajji ka yanke, ba a so ka fara umara ka yanke. Waɗanda suke da kuɗi suna wasa da wannan aya. Mutum yana can umara, wani ma ya sauka a Madina, ya fara shirye-shirye, ya ɗau harami, yana hanyar Makka. Kwatsam sai a kira shi a waya, wane ga business kaza ko abu kaza ya faru a inda kake. Malam sai kawai ya wuce filin jirgi. Ana ganewa? Kuɗin da ya biya ya tafi, shi ba damu shi ba ne, akwai ninkin ba ninkin su. Sai yanke. Kaga wannan ya saba ma wannan aya. Ana ganewa? Idan ka riga ka kulla wa Allah ibada, ko sallah ka kabbara, ka yi ƙoƙari ka gama. Ana ganewa? Da ka yi niyyar ibadar Allah, dage ka karasa ta. In ka karasa sai ka je inda zaka. In ka gama sai ka tafi. Amma ba a so ka fara ibada ka yanke ta, ba a so. To daga nan yake cewa an samu daga Imamu Zuhuri yake cewa balagana anna Umara qala, Umar ɗan Khattabi ya ce da Allah ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ka cika aikin hajji dan Allah, ka cika aikin umara dan Allah. Umar ɗan Khattabi yake cewa min tamamihima, yana daga cikin cika aikin hajji dan Allah da cika umara dan Allah, fahimtar sa an tufura da kulla wahidin minhuma min al-akhar, A ware aikin hajji daban a yi ifradi, a zo a yi umara daban, ba sai an gwama su ba. A fahimtar wa Umar ɗan Khaddabi. Ai muna gane maganarsa. Tunda Allah ya ce ku cika hajji dan Allah, ku cika umara dan wa? Dan Allah. To sai ka tsaya ka yi aikin hajji daban, ka zo ka yi umara daban. Wannan ita ce fahimtar Umar ɗan Khattabi, tare da cewa sauran sahabbai sun saba masa akan wannan fahimta. Wa an ta'tamira fi ghairi ashhuril Hajj, ka zo ka yi umara a wajen aikin, wato a wajen watannin hajji. Allah ta'ala yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat, sai kawo hujja da wannan aya cewa aikin hajji watanni ne sanannu. Ana ganewa, akwai watannin da ake aikin hajji, sanannun watanni. To don haka tunda aikin hajji kaɗai aka ce alhajju, ba a ce alhajju wal umra ashhurun ma'lumat ba, a'a, alhajju ashhurun ma'lumat, to kenan aikin hajji kaɗai za a yi. Kaga ya goyi baya ɓangaren mai ifradi, can ya goya wa baya. Ai wannan ifradi ko ka ce kirani kamalan galiban sai masu imanin gaske, saboda wahalhalu wanda suke irin wannan shine za ga mutum ya ɗan yi daka-daka saboda wahala, ga yanayin halin rashi, ga yanayin daka-daka, ga abubuwa. Tun da ya ɗaura ba zai kwance ba sai an gama. To kaji, Allah ta'ala ya ba mu iko mu yi aikin hajji. Waɗanda suka je aikin hajji a nan cikinmu, wala Allah za su ta jin gyara, suna jin kurakurai. Duk wata ibada, duk yadda ka karance ta, idan baka yi ta a aikace ba, to gaskiya akwai saura. To ire-iren mu nan duk da ba mu yi aikin hajji ba a aikace, ba mu yi ba a aikace, sai dai aikacen makaranta, practical na makaranta. Misali, a yi muku Ka'aba ta practical, ko a yi muku kaza na practical. Amma tabbas saboda wanda ya je ya yi mubashara, shi ya iya gane nisan wuri kaza zuwa wuri kaza, saboda ayin tafiya ce a ƙasa yayi. Idan a mota ce ya san nisan wurin. To baya daidai da ire-irenmu. Don haka ba za a iya samun bayanin da ake so cikakke ba kamar waɗanda Allah ya sa sun zauna a ƙasar ko sun yi ma aikin hajjin kai tsaye. Amma ɗan abin da muke iya tsungulawa na wanda aka koya a makaranta, shi muke iya tsungulawa. Jama'a, ana gane wannan? Don haka za a ga abin wato ya zama ɗan kaɗan kaɗan. Tabbas aikin hajji aiki ne da ke buƙatar zama dirshan a koye shi, domin ibada ce da take da ayyuka da yawa a cikinta. Ana gane wannan? Ibada ce da take da ayyuka da yawa a ciki. Fatan mu shine Allah ya hore mana mu samu mu yi. Duk lokacin da ka ji za a yi aikin haji, idan ba a yi tsayuwa Arafa ba, kar ka cire rai. Ko an rufe filin jirgi, kar ka kuskura ka ɗeba tsammani za ka yi aikin haji. Na Allah ne. In Allah ya ce za ka yi, sai ya kawo dalili sai ka yi. An fahimta ai? Eh. Duk wanda ya ce mun yaya za ka yi aikin hajjin ba na cewa nake ina sa rai, kuma ban da ko sisi, amma ina sa rai nake cewa. Dalili shine aikin haji wato kaddarawa Ubangiji ce. Kuna ganewa? Da yawan mutanen da Allah ya kaddara wa aikin haji, wani ma kawai rakiya yake zuwa, sai Allah ya sa a tafi da shi, ko ba haka ba? Ko wani dalili ya kama sai ya zama an yi aikin haji da shi. Da daman mutane sun je aikin haji ba da niyya ba. To da zara an ce bana za ka yi aikin haji, sai ka ce eh, ina nan da niyya kuma ina da shiri. Kuma ko da inda da tambaya ka aka ce ka biya, ka ce ban biya ba. Amma za ka yi aikin haji? Eh, zan yi bana insha Allah, ina nan da shiri. Ya har yanzu baka tafi ba? Eh, yawwa, ina jira asbabu ne, dalilai. Allah ya sabbaba ya kawo dalilin tafiya sai ka tafi. Saboda me? Wannan hajjin dole ne a rayuwarka kai musulmi, akalla sau ɗaya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba alaikumul hajja fa hajju. Allah ya wajabta muku aikin haji, don haka bayan Allah ku yi aikin haji, ya ku bayan Allah. Ana ganewa? Ka yi ƙoƙari ka yi aikin haji a rayuwarka ko da su ɗaya ne. Wasu na ganin ba musuluncin mutum idan yana da ikon aikin hajji ya mutu bai ba musuluncinsa, saboda ya tafi babu rukuni ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Shi yasa iyayenka in sun rasu ba su taɓa aikin hajji ba, Allah ya hore maka, kana iya musu aikin haji ko ka biya wani malami ya je ya musu. Ana ganewa? Ana yin hakan, ka biya shi ya je ya musu aikin hajji. To don haka shawara da nake ba 'yan uwa shine, idan aka ce ana tafiya hajji ko baka biya ba, kar ka cire rai sai radda aka sako Arafa. Don Annabi sallallahu alaihi ya ce alhajju Arafa, tsayuwa Arafa shine aikin haji. Wanda bai samu tsayuwa Arafa ba sai dai ya haƙuri ya jira baɗi. To daga ran nan Ko daga sadda aka sauko Arafa sai ka fidda rai. To kuma kana fidda rai na ran nan, sai ka sake kulla na shekara mai zuwa. An fahimta ai? Ka kulla shi haka za ka yi ta naci kana roƙon Allah, ka kulla a zuciyarka. Shi ma in ya zo ya wuce, Allah ne bai ba, sai ka sake kulla na gaba har da Allah zai kaddara ka yi. Amma in ka ɗauka ai wannan aikin hajji na masu kuɗi ne kawai, kai na rabu da su, ni ba ruwana da wannan, to sai a waye gari haka mutu ba za ka yi ba. An fahimta ai? Yawwa, a daina fidda rai, kowa ya tsoma ransa zai yi aikin hajji. Allah ka sa aikin hajjin bana da mu ciki. Wannan in kana abin nan da me yake tahajjudi da tarawihi, ka ci gaba da wannan addu'a, Allah ka sa muna ciki. Eh, to kun ji, sai Allah ya kawo dalili sai ka biya. Ana ganewa? Allah shi ke da al'amari a hannunsa. Allah ya taimake mu. To don haka babban malami Safiyur Rahman al-Mubarakfuri yake cewa fa in uhsirtum da aka ce famastaysara min al-hadi, yace idza uhsira al-muhrimu, idan wani dalili ya tsare mai harama da hajji fi tariqi, a hanya bai samu isa ba, falyadhbah, a inda yake sai ya yanka, wal yahliq ra'sahu, ya ainihin aske kansa, wa yuhallila, kuma yayi ya kwance me ya kwance ainihin ɗamara ta aikin hajji. Dalilin da yasa aka samu wannan magana cewa idan an tsare ku, abin ne ya faru da manzan Allah, ya faru da sahabban manzan Allah. Eh, zakaru anna hadhihi al-ayata nazalat sana 60. Malamai suka ce wannan aya ta sauka shekara 6 bayan hijira, bi ma'ana shekara 19 bayan aiko manzan Allah. Ana ganewa? Wannan aya ta sauka amal Hudaybiya, shekaran Hudaybiya. Hudaybiya sunan wuri ne, ismul makan ne. Eh, hina halal mushrikuna baina rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa baina al-wusuli ila al-baiti, a lokacin da mushrikai suka fito da kayan fada, duk mun yi wannan bayani a baya ko, suka hana annabi kaiwa ɗakin Ka'aba, suka hana sahabbai kaiwa ɗakin Ka'aba. Wa anzalallahu fi dhalika suratul Fath bi kamiliha, Allah ta'ala ya saukar da suratul Fath, faɗin Allah ta'ala: inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Yace liyaghfira laka Allah.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Akwai alkawarin gaba.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sauke wannan sura gaba ɗaya, suratul Fatahi. Surar tana karantar da wato nasara, fatahu. Wannan Makkan da aka hana ka shiga yau, Allah yana maka bushara za ka ƙwace ta ta zama taka. Ana ganewa? Allah ta'ala ya ce inna fatahana laka fatahan mubina. Allah ta'ala ya ce mun maka buɗi, buɗe mai girma bayyananne. Makkan nan Allah ya ce mun baka ita, ba wai sai yanzu yanzu ba, amma dai Allah ya ce mun danka maka Makka a hannunka. Kuma wannan abubuwa da ke samun ka na damuwa a wajen isar da saƙon Allah, Allah ya jarabce ka da shi ne liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, dan Allah ya gafarta ma abin da ya gabata na laifinka, wa ma ta'akhkhara, da abin da zaka yi nan gaba, wa yutimma ni'matahu alayka, Allah ya cika ni'imarsa a kanka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Allah ya yi alkawari daga bayan wannan Ku ci a cikin yankan naku. Idan kai yanka ka ci, sannan ka ciyar da talaka wanda ba ya da shi. Wa at'imul ba'is al-faqir, ku ciyar da talaka wanda ba ya da shi. Ashe kenan kaga wanda ya zo ciyar da talaka ya kamata a fahimce shi fahimta mai kyau. Wannan abin da ya faru ya tabbatar ma wasu daga cikin kafirai cewa lallai addinin musulunci ba addinin fitina ba ne kamar yadda ake sawwara musu, ba addinin fitina ba ne. To don haka wa an yahliqu ru'usahum, wato abu na farko su yanka dabbobinsu, abu na biyu su yi aski, wa an yatahallalu min ihramihim, kuma su kwance damara. Aikin hajjin an gama, umara an gama daga nan. Ana ganewa? An gama umara. Na umara za su. Umara an gama a shekarar nan, umara annabi za shi, umara za su. Don haka suka yanka abin da za su yanka, an gama, shikenan maganar ta wuce. Ana fahimta? Daga inda kuka tsaya ladar ku ta cika, tunda an samu wasu uhsirtu, shine ma'anar magana Allah. Fa in uhsirtu, idan aka kare aka hana ku kaiwa, to shikenan. To daga nan sai aka tsaya suka kwance. Fa inda zalika amara alaihi salam bi an yahliqu ru'usahum wa yatahallalu. Annabi ya ba da umarni kowa ya aske gashinsa, sannan kowa ya kwance ɗamararsa, intizaran linuski hatta kharaja fa halaka rasahu. Mutane suka ƙi yin aski, suka zauna suna jira har sai da annabi ya fito ya fara yin aski. Fa fa'alan nasu, mutane ma suka yi aski. Wa kana minhum man qassara wa lam yahlik. A cikin sa akwai wanda shi bai da ya aske, bai yi kwalkwabo ba, sai ya dan rage gashi. Annabi cewa yayi ayi kwalkwabo. Ana ganewa? Ayi kwalkwabo ya ce, sai wasu suka yi saisaye. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rahimallahu muhallikina, Allah ya ji kan waɗanda suka yi kwalkwabo, waɗanda suka yi kwalkwabo annabi ya ce Allah ya ji kansu. Sai suka ce ya Rasulallah, wanda suka yi saisaye ma Allah ya ji kansu. Sai sake cewa Allah ya ji kan waɗanda suka yi kwalkwabo. Suka ce ya Rasulallah, mu da muka yi saisaye fa mu ma. An gane ai. Ya sake cewa Allah ya ji kan waɗanda suka yi kwalkwabo har su uku. Suka ce wal muqassirina ya Rasulallah, mu ma da muka yi kwalkwabo a samu a ciki ya Rasulallah. Sai ya ce wal muqassirina, waɗanda suka yi saisayen ma da su. Ashe kaga dai idan mutum yana da fahimta, dole da kaje aikin haji maganan kaje wajen saisaye bai taso ba, kaje amma kwalkwabo mala. An fahimta ai. An yi addu'a akan kwalkwabo sau uku, ai kaga canza ni. Ana ganewa? Da wuri canza ni. Yaya ce gaba ɗaya ban san ganin komi, dama ba gashi gare ni ba. Eh? A'a, ai ga abin da aka ce a yi, ai duk abin da shari'a ta ce ka yi, ka yi shi, tun da shi annabi ya yi umarni. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 1727, yana cikin Muslim hadisi na 1301, yana cikin Sahihu Ibn Majah hadisi na 2487, yana cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 913. To sai maganar da malamai suka yi, wal hasaru a amu min an yakuna bi aduwin aw maradin aw dalal. Ana ganewa? Katange mutum daga aikin hajji ba wai magana bace sai makiya da 'yan fashi kadai, ko rashin lafiya, ko kuma mutum ya ɓace a daji. Akwai abubuwa da yawa da sukan faru da mutum su hana shi isa inda zai yi. Dalili yakan zo, abin hawanka yakan iya lalacewa. Kasa akwai masu zuwa aikin hajji a keke, akwai a mashin, akwai a mota. Wani abokin karatu na da ya karatu Kuwait ya ce kusa ne, su a mashin ma suke zuwa, ba nesa ne ba. Ana ganewa? Su tsaya nan, su tsaya nan har su je a mashin. Yanzu in ka ce za ka je aikin hajji a mashin, don Allah ta ina za ka bi? Ko ba haka ba? Kuma ka shiga ƙasashen mutane yanzu a ce maka ɗan ta'adda, ko a ganka da 'yan daloli a ce kila kana da alaka da ƙungiyar ta'adda. Kafin ka samu ka fitar da kanka, mutum sai ya yi zufa.
An gama aikin hajji bai fitar da kansa ba.
Kwarai kuwa, mutum ya shiga wani hali. Gara ma idan za a mota to zai iya yiwuwa, amma a sanya ka'ida. Duk ƙasashen da za a bi sun sani, kuma suna da inda za a yi zango. Mahajjatanmu za su taso daga Najeriya misali, za su isa ƙasar Chadi lokaci kaza, daga nan za su isa wuri kaza, daga nan za su isa. Kaga wannan Ai ka'ida tsakanin ƙasa da ƙasa. Amma mutanen mu akwai karambani, sai a ce maka wani ya tafi aikin hajji a ƙasa. Ina mamakin irin waɗannan mutane, ko ina suke bi wallahi ban sani ba. Eh, a tsakanin nan ko shekarun da suka wuce, banda shekarar corona, wacan shekara duk an tafi a ƙasa. Da can asali ko waɗanda suke zuwa a ƙasa da can iyayenmu da kakanni. Yanzu nan da nake maka magana akwai jirgin sama, akwai masu tafiya ƙasa. Ana gane ba? Ai ka san akwai 'yan takife wanda zai ɗora wa kansa abin da Allah bai ɗora mashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa hajjul baiti liman istada'a ilaihi, da ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu ikon zuwa. Malam, duk wanda ya karanta abu ya san ladarsa, idan ka ga bai aikata shi ba, bai samu iko ba ne. Duk wa'azin da ake mana akan aikin haji da falalarsa, to duk wanda ka ga bai je ba cikin mu bai samu iko ba ne. Amma ba dubara ba ce ka je ka ce za ka ce aikin haji a ƙasa, a ƙasa, ya shiga motar gari kaza, ya sauka ya shiga motar gari kaza, ka je inda ma ba a jin yarenka. Ana ganewa ai. Yanzu a ce misali mutum Babarbare ne, yana barin jihar Borno, dubara ta kare mashi. Ana ganewa? A inda kana jin Fulatanci, yare na international, ko ina ka shiga ana yin Fulatanci. Amma Bare Bari wuri ɗaya ke yi, shi ma a wurin wani ɗan tsukukun guri ne, ba ko ina ba ne, dan akwai sauran yaruka ba su da gari guda. A ce kaɗai mutum Kanuri kawai yake ji, to yana barin garin mala an samu matsala. Ba dai Larabci, babu Turanci, ba Fillanci, ba Hausa. Kai, ai ya ba jama'a aiki. A ce mai za ka ci abinci, bai sa abin da aka faɗi. Ko ana zuwa a ƙasa, to banda Barbari. Eh, banda shi. In ka san ba a jin yarenka. Wannan Hausa da kake gani, wani profesa da ya mana abin nan karatu a samina, daga cikin bayanin da ya ce wannan bincike ya tabbatar a yare 7,000 a duniya, Hausa ita ce ta 11. Yare 7,000 da wani abu a duniya, Hausa ita ce ta 11. Eh, a ba a magana Kanuri kai, ko a Najeriya a can ƙarshe yake. Hausa ake magana na 11. A nan Afirka kuma Hausa ce ta biyu. Ana ganin Swahili na gaba da Swahili sai Hausa. Wasu ma na ganin Hausa ce gaba, an fi yin ta a ƙasashe da yawa. Ashe kaga Hausa babban yare ne. Ana gane wannan? Akwai yaren da zai zama babban yare, ana jin sa a wurare da yawa. Shi yasa za ga Bature ya zo takanas dan ya koyi Hausa, saboda waɗanda suke jin yaren adadi ne mai yawa a yankin Afirka, adadi ne mai yawan gaske. To haka Fulatanci, duk inda ka shiga za ka samu, inda a Afirka ne, su Mali, su Ghana, su ko ina ka ji akwai Bafulatani, kuma za ga ana yare. To Allah ya taimake mu. Eh, to Alaramma yana so ya kawo aya. Eh, to su Nufawa kwara nawa ne a duniya? Ai gaba ɗaya nan gaba kaɗan duk wanda ya rayu zai ji an daina maganan Banufe.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
To malam ya kashe magana. Sai ya ce
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Sai ya ce
إن الله عليم خبير.
To malam ya tsaye da karatu, Alaramma ya tsaye da karatu, ya kawo aya saboda ya ceci Nufawa da Bare Bari da waɗanda ba su daidai yawa. An fahimci wannan? Wannan aya ita ce ayar da ta haɗa. Allah ta'ala ce, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halice ku ne maza da mata, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, mun sanya ku al'ummomi daban-daban, kabila daban-daban. Dalilin da yasa Allah ya yi mu kabila daban-daban, ya ce li ta'arafu, don ku gane juna, ku fahimci juna. Da ka ga wannan ka san Babarbare ne, da ka ga wannan ka san Banufe ne. Ana ganewa ai, sai ka gane shi, ka san waye shi. Li ta'arafu, don ku san juna. Idan ka gaba Fulatani, to ka san ka game.
Yawa, lita'arafu, don ku san juna. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku a wurin Allah wanda ya fi ku tsoron Allah. Asali bambancin kabilu ɗin nan abu ne da ya kamata ya sanya mu son juna. Ina fata an gane wannan. Eh, ya sanya mu mu riƙa son juna. Wato wannan ya sa zan tuno mana da wata mugunta da wani banufe ya yi mana. Mun je karatu nan jihar Niger, Amina, mun je Samina, muka gama duk abin da za a yi, gari ya waye, muka zo wurin mai shayi muna karyawa da safe. Sai ya zamana shi mai shayin nan bahaushe ne, bahaushe ne dan jihar Kano, ina ga ko Jigawa, wannan yankin. Duka saura gaba ɗaya Katsinawa ne, mutum ɗaya ne bare, shi kaɗai ne banufe a wurin, duk sauran Katsinawa ne. Sai wannan banufe ya zagaya, suka yi sirri da shi da mai shayi saboda mugunta, sai ya ba mai shayin nan kuɗin shayin waɗannan Katsinawa gaba ɗaya, ya biya kuɗin shayi, kuma ya hana, ya ce lalle sai ya rantse mai ba zai nuna gidansa ba, don ya san za su je rama wannan mugunta. Ana ganewa, za su tafi su rama. Sai ya ce to sai ya mai rantsuwa ba zai nuna gidansa ba. Ya ce to ya rantse ba zai nuna gidansa ba. Haka abin da ya musu, wallahi bawan Allah na har yau muna ganin mutuncinsa, muna ganin girmansa a cikin zuciyarmu. Jama'a, muna gane wannan? Kabila da kake da ita kuke ko wani wasa da dariya, to ya zama ɗan uwanka ne, kana iya ciyar da shi, kana iya shayar da shi, kana iya mutunta shi. Idan da akwai wannan karamci da mutunci, to sai ya zamana idan aka samu ɗan wannan kabila ya saba maka a wani wuri, sai ka tuno ɗan kabilarsa abin da ya maka, sai ka kau da kai. Ana gane wannan? Wannan shine asalin da ya sa muka ga iyayenmu suna wasa. Iyayenmu sun san abin da suke. An fahimci wannan ko? Wannan abin da kaga ana yi, asalinsa zumunci yake karawa. Yau a ce misali a yi sa'a a ce bagobiri ya zo Katsina a misali, to zai ga mutunci da mutuntawa, kowa zai girmama shi. Ana gane wannan? A samu mutumin Kano ya taho Zaria, sai kaga ana ta girmama shi, babba ya zo. Idan mutumin Zaria ya tafi Kano, duk wannan an yi mana ne don ya zama muna mutunta juna, muna girmama juna. Asali abin da ya haɗa mu shine addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarmu muna kan wannan musulunci, kuma ya sa wannan musulunci ya zama dalilin tsira gare mu duniya da lahira. So insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe, har yanzu magana aikin haji ne, sai idan mun wuce wannan matsala sai mu ɗora inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.